Ko su kama tunda baƙaƙe su ne masu rauni, su aka rena.
Rikici ya ɓarke tsakanin sojojin ƙasar Nijar da tashar yaɗa labarai ta BBC Hausa.
Kuma mu har yanzu mun gaza gane, mun gaza tashi mu ɗauki matakan da za mu ɗauka kar mu koma cikin esclavage, kar mu koma cikin colonisation.
A ranar Alhamishi 12 ga wannan wata na Disamba, hukumomin ƙasar Nijar suka ɗauki wani mataki na daƙile duk wani shirye-shirye na kafar da gidan radiyo na BBC Hausa a cikin ƙasar Nijar baki ɗaya.
Ya za mu? To in ka kawo matsala ta addini shikenan, wanda ba karatu ba ke ba san komai ba, wani kawai za ka ga jahili ne baya fahimtar komai, zai ce a mu ba mu yarda ba malam, wannan abin da kake faɗi ba haka ba ne, wannan dan shi'a ne, wannan dan kaza ne. Ina ruwana da shi'a, ina ruwana da wa? So nake Afirka mu samu addinin wannan la religion musulmane, c'est une religion qui est universelle, c'est pas une religion des Arabes.
Gwamnatin sojin ƙasar Nijar ta ɗauki wannan mataki ne bisa zargin da BBC tana yaɗa wasu labarai na ƙarya a cikin ƙasar Nijar.
Le prophète sallallahu alaihi wasallam a été envoyé pour toute l'humanité, pas pour les Arabes.
Kamar inda suka rawaito, an kai wani hari inda suka ce a yankin Tillabéri.
Ha wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Wannan labarin sojojin ƙasar Nijar sun fito sun ƙaryata wannan labarin.
Kenan mu ma dole Afirka sai mun samu mun yi da gardafu ko a game da addinin mu.
Bayan wannan labarin ne ya faru, hukumomin ƙasar Nijar ɗin suka ɗauki matakin dakatar da duk wasu labarai na BBC Hausa na tsawon wata 3 a cikin ƙasar Nijar.
Tunda duk inda muka tafi ƙasashen su muka wannan akwai tasiri. Yanzu menene problem kinmu da avec l'Occident? C'est pas l'école occidentale, c'est pas ça maintenant cette idéologie que les soi-disant démocrates ont, hein?
Bayan wannan hukunci da sojojin ƙasar Nijar suka ɗauka na daƙile duk wani ayyuka na BBC Hausa a cikin ƙasar Nijar gabaki ɗaya na tsawon wata 3.
C'est le mal que la démocratie nous a causé, non? Pourquoi? Parce qu'on a été à l'école donc des blancs et c'est de là-bas donc tous nos pensées da sauransu, duka waɗansu abubuwa na kwakwalwar mu shine wankin ƙwaƙwalwa.
A jiya sai aka ga gidan BBC Hausa ya rawaito wani rahoto inda yake cewa za mu ci gaba da yaɗa rahoto a kan Nijar ba tare da tsoro ba ko daɗaɗa ma wani ba.
To kuma hallo su ma Laraba haka nan suka yi amfani da addini. La religion a été de tout le temps utilisée comme une arme géopolitique. Abin da nake so ku gane kenan. To mu ya za mu fuskanci wannan? Babu ruwanmu da wani mu ɗauki wancan sect sect, a'a, mu dawo alwasatiyya, mu ma mu samu al-islam tamu wanda Qur'ani ce da hadisan da ba saba mu Qur'ani, kuma hallo babu ruwanmu da ni dan dariƙa ne, ni dan shi'a ne, ni dan izala ne, dan waye, a'a, mu tsaya mu yi gardafu.
Suka ci gaba da cewa a ranar Alhamishi ne hukumomin jamhuriyar Nijar suka sanar da dakatar da tashoshin FM da yaɗa labaran BBC Hausa na tsawon wata 3.
Wannan abun matsalar ne hita ya koma Afirka.
Haƙiƙa wannan matakin zai shafi ƙoƙarinmu na kaiwa ga masu sauraronmu da ke cike da buƙatar samun labaranmu na gaskiya.
Ya za mu yi mu zamna mu yi fanse nos ulema, malamanmu masu ilimi da sauransu, su zo mu zamna mu gane larabawan waɗannan da sauransu, dukkan su akwai manufofi na siyasa da suka sa littattafan nan, mu koma mu yi revision kin waɗanda duka akwai manufofi su na siyasa da wannan, mu yi rejeter kin su, mu riƙe addinin mu.
Muna kan ƙudurinmu na gudanar da aikin jarida bisa ƙwarewa. Kuma za mu ci gaba da yaɗa labarai da suka shafi ƙasar ba tare da tsoro ba ko fargaba ba ko daɗaɗa ma wani ba.
Abinda addini c'est très simple, ba inda Allah ya ce ka je ka ɗauki makami ka kashe musulmi a sunan jihadi.
Wannan rahoto dai a jiya ne gidan radiyo na BBC Hausa suka rawaito shi, inda suke nuna su kan ba za su daina yaɗa labaran jamhuriyar Nijar ba.
To kuma ana irin waɗannan fatawoyi, irin waɗannan da'awa, kuma ka hana mutum ya je jihadi, ana gaya mishi, ana ce mishi gashi umirtu an uqatila nas, an umarce ni in kashe mutane, hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa aqimu salata wa atu zakka,
Shin ya kuke ganin wannan mataki da BBC Hausa suka ɗauka? Har yanzu dai ba a sake jin wani abu ba daga hukumomin ƙasar Nijar akan wannan martani gidan radiyo na BBC Hausa ya rawaito.
fa idza fa'alu dhalika asamu minni. To wannan gasu nan
Shin wai BBC Hausa ta ya za su ci gaba da yaɗa labarai a ƙasar Nijar ba tare da yarda hukumomin ƙasar Nijar ba?
manzo Allah ya ce wai an umarce shi yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Shine Laraba ba su zuwa su riƙa yakan wa'annan Yahuda, abakan su ne ma tare suke, saboda me bisu yaƙa Amurkawa?
Shin kuna ganin hakan zai iya faruwa, ko kuma ya kuke ganin matakin da hukumomin jamhuriyar Nijar suka ɗauka na dakatar da BBC Hausa?
Amma kawai sai Afirka ku za a kama ku je ku riƙa kashe umirta an uqatila nas, an umarce ni in kashe mutane. Wani mutane?
Tunda tun a baya daman an jima ana zargin BBC Hausa da yaɗa labarai akan ƙasar Nijar wanda ba na gaskiya ba, ko kuma ta ɗauko labarin da bata tabbatar da shi ba, kawai sai ta zo ta yaɗa shi.
Wannan shine dole ne, abu ne sai mun tsaya mun yi aiki tukuru in muna so. Amma in ba haka ba, wannan phenomenon na ta'addanci ba zai kare ba a ƙasashen. Ina gaya muku, aqida in ta shiga kan mutum wahalar huta gare ta.
A yanzu dai hukumomin ƙasar Nijar ɗin sun dakatar da gidan talabijin da gidan radiyo na BBC Hausa da yaɗa labarai a cikin ƙasar Nijar na tsawon wata 3.
Ina dealing da waɗannan irin masu kwakwalwar wannan haka. Hali yanzu da yawa ba su gane inda ni na dosa a bisa kan mahangata ta wannan matsaloli da muke fuskanta na wannan phenomenon na jihadism kin na 21e siècle qui a été créé de toutes pièces par l'Occident et les pays arabes.
Inda kuma a ɓangare guda ma muke samun labarin cewa gwamnatin ƙasar Nijar tana shirin kai gidan radiyo shi ma na RFI Hausa kotu, domin shi ma suna zargin shi da bayyana wasu abubuwa wanda ba na gaskiya ba ne ba a cikin ƙasar Nijar.
Ba ma gane shi. Eh, su ma wannan c'est une forme d'impérialisme suke yi larabawa da addini, ils utilisent la religion. Su zo su gina mu masallatai, su gina mu waye, a ce a daga can aka turo mu littattafai, na so littattafai daga can, na ka littattafai, sun zo suka gina mu masallatai.
A yanzu kuma sai mu saurari ra'ayin 'yan Nijar me suke cewa dangane da wannan hukunci da sojojin ƙasar Nijar suka ɗauka na dakatar da gidan talabijin na BBC Hausa da yaɗa labarai a cikin ƙasar Nijar na tsawon wata 3.
Manufar ta siyasa suke sawa. Dan Afirka shi bai san komai ba, geopolitics bai gane ta, geo-religious bai gane ta, bai gane komai. Duk irin ilimin da mutum matsala gare mu. Ya yaushe za mu farka daga barci? To asiri kun gani shi Erdogan iya nan da wannan rafkin nashi na Empire Ottoman da yake so yi kenan, sai ya yi mamaya.
Yanzu dai ga ra'ayin wani ɗan gwagwarmaya wanda aka fi sani da Shatkwat, inda yake faɗin nashi ra'ayi dangane da dakatarwa da aka yi na BBC Hausa.
Mamaya ce zai da sunan musulunci, kuma zai ja imanin waɗansu da sunan musulunci.
A sha kallo lahiya.
Yanda su ma Saudi Arabia, kamar yanzu waccan analysis da kuka ji wanda na tura muku. Saudi Arabia, ai na muku zance na ya aka yi creating le royaume saoudien, ya aka yi Ibn Abdul Wahhab da Ibn Saud, ya suka yi, c'est impact ils ont fait. Na muku shi a cikin Ahlul Riyadus Salihin, duk wanda suke cikin nan na muku en détail, na muku shi. Ni zan kula da harka ta addini. Ibn Abdul Wahhab ya kasance aqidar Saudi Arabia shine Wahhabism, daga nan ya koma Salafism, ya koma NCDC, kawai transformation kawai ake. Eh, ga irin littafan da za ku karanta, ga irin aqidar da za a samu, kuma ga irin da'awar da za ku riƙa yi a duniya duka. Avec le pétrodollar shine aka yi ta finance, a yi masallatai nan, a tura littafai nan na aqidar wannan ake so ta shiga da kyau. Kenan duk inda ake so ta shiga da kyau, littafai ne za a yi ta baku kyauta, a je a yi ta masallaci da saura. Ko ana ta baku scholarship, ku je ku yi ta karatu a can. Hal aqidar ta kwanta akan ku, in ta kwanta shikenan ku za ku je ku yi aikin. Ta a ce ku kaɗai ne kuma wannan aqida ku ce mai kyau, wa'ancan duka ku yaƙe su. Radda aka tashi yaƙi za ku koma ku tekin su ne. Buku gane wai ƴan shi'a su ma haka, su je su ma su yi masallatai duk garin da suka sa akwai ƴan shi'a, suka yi musu littattafai na Kulaini, na Bihar al-Anwar da sauransu, su ce to gashi nan ku karanta, wayannan su ne addini na kirki. Haka su ma ƴan Turki su ma nasu iya gwargwado abin da za su iya yi, su ce su ma ils sont les vrais sunni, su ne abin ne su wannan suke bi. Gashi da suna Hanafi, Abu Hanifa. To Su ce Abu Hanifa yahi, wancan su ce Imam Ibn Hanbal yahi, wancan su ce Shafi'i yahi, wancan su ce kaza kaza. Shi kuma Allah ce ku haɗa kanku. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa zukuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum. Ha? Fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Ba haka Allah faɗa ba? To ya muka samu kanmu a yanzu musulmi? Yaya muka ga ayoyin Qur'ani an bar su da kote, sai a shiga cikin wata hayaniya. Lokacin da ke kwatanta ma mutane Qur'ani ma ba za su kama ka ba, kawai littafin wani za su kama ka. Ai ibn waye ya ce, ibn waye ya ce, in ka koma a cikin wancan bainal wace ce wal wace ce, in ka koma a can waye, in ka ɗauki haraka ma ta kaza kaza ba za ka gane ba, dole sai ka iya larabci, sai ka iya ai ta maka wani kwanance kwanance na shirme. Ga Qur'ani an yi jiwa da ita. Ha? Yanda annabi yayi kuka a cikin Qur'ani, gashi abin iya tabbata yanzu, kuma shi yasa musulmi suka samu kansu cikin kaskanci. Kuma kowa yanzu daga cikin waɗannan les grands pays musulmans là, kawai yanzu agenda politique ne suke tafiya da shi da sunan addini. Ils utilisent la religion comme une arme géopolitique. Amma mutane wanda suka kwankwada aqida ba za su gane ba. In ba kai karatu ba, kai zurfin karatu independent, babu ruwanka daga ko ina ka ɗauka, zaka gane matsalar daga ina take. An ba kai karatu ba, ka je jami'a ce, ka je aka baka digiri, ka zo aka buɗe maka masallaci, ka je ka ɗauki mimbarin ka da sauransu, magana ce za ka yi mamun ka sirka, Allahu akbar, Allah kiyaye ka, Allah kare. Ya za ku me za ka gane? Sai ka shiga babi babi iri iri, ka taba na turawan, ka taba na musulmin, ka taba na kowane ɓangare a musulmin da kwakwalwalka, ka ɗauko Qur'ani. Qur'anin nan ita ce ba abin da ta bari a ciki. Qur'ani, na yi imani da Allah, a kaf duniya ba wani littafi wanda ya yi Qur'ani, babu shi, babu shi. Ha, wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in. Mun sabko maka Qur'ani dan ta kashe response kin duk wata matsala ta duniya. Qur'ani kenan. Sai muka yi wurgi da Qur'ani. Manzon Allah sai kai ƙara a cikin Qur'ani. Wa qala rasul ya rab inna qaumi takhazu hadha alquran mahjura. Ya Ubangiji na, mutane na fa sun yi wurgi da Qur'ani. Maganar kamar a yau ne manzon Allah ke yin ta. Manzon Allah ya kai ƙara a cikin Qur'ani fa, ya kai kowane ɓangare a musulmin da kwakwalwalka ka ɗauko Qur'ani. Qur'anin nan ita ce ba abin da ta bari a ciki. Qur'ani, na yi imani da Allah, a kaf duniya ba wani littafi wanda ya yi Qur'ani. Babu shi. Babu shi. Ha? Wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in. Mun sabko maka Qur'ani dan ta kashe response kin duk wata matsala ta duniya. Qur'ani kenan. Sai muka yi wurgi da Qur'ani. Manzon Allah sai kai ƙara a cikin Qur'ani. Wa qala rasul ya rab inna qaumi takhazu hadha alquran mahjura. Ya Ubangiji na, mutane na fa sun yi wurgi da Qur'ani. Maganar kamar a yau ne manzon Allah ke yin ta. Manzon Allah ya kai ƙara a cikin Qur'ani fa, ya kai ƙara a cikin Qur'ani. Wa qala rasul ya rab inna qaumi takhazu hadha alquran mahjura. Mutane na sun nisanci Qur'ani fa. Ana hukunci sai ka gani an bar Qur'ani an ɗauko wani littattafai, wasu hadisai, wasu waye, a ce wani ya ce kaza. Daga shi ma har wa'ansu suka ce ma sun yi wurgi da hadisin gaba ɗaya, kwata kwata ma ba su yi imani ba da shi. To saboda kai wancan hadisi ya ce kaza, wancan ya ce kaza, to voila. To amma ko wanne ya ce wancan dan wuta ne, wancan kaza kaza, wanne ya ce dan shi'a dan wuta ne, wanne ya ce dan alqur'ani dan wuta ne, kuma kai Qur'anin kake karanta, kace wanda yake karanta Qur'ani ko wanda ya riƙe Qur'ani wuta zashi. Wani irin addini ne muke? Wani irin addini ne muke yi da Allah? Ka ce dan dariƙa wuta zashi, ka ce dan shi'a wuta zashi, ka ce kai kadai zaka shiga aljanna, kuma ka karanta Qur'ani, Qur'ani bata faɗa haka ba. Ina ka samo shi? Ina hadisin? Kuma mutane su bi a makabce ta kalidanci kawai. Addinin nan sai tare simple. Ka tsaye da sallar ka, kayi azumi, kayi biyayya ga iyayen, kakkace hakkin kowa, maƙwabtaka ka ba su hakkin su, kowa ka bashi hakkin shi, kayi duk abin da Allah ya ce Allah ya hore ma, ka je haji, ka je haji. Wannan hadisi Jibril da na karanta muku, akhbirni anil islam, akhbirni anil iman, akhbirni anis sa'a, ku karanta shi gaba ɗaya, ku yi application, za ku shiga aljanna insha Allah. Duk wata hayaniya ku barta. Amma mutane bisu ganewa, sai an kawo musu littattafai jirgi jirgi na ilimi, karanta wancan, karanta wancan, karanta wata abu na siyasa can shekara 800, 900, 700. A lokacin nan in ka shiga wancan babi, ka shiga waye, a ce kai wannan malamin yayi karatu, ya karanto me kace, ka koma wancan babin ka kaza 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 a cikin littafin waye. Hayaniya. Allah ka shirye mu, Allah ka samu dace. Masu ganiya suna iya ganiya, wanda Allah so shi sai gani. To Allah ya hana, ya ce kan mu rabu. Wala taqunu kallazina tafarraqu, kada ku kasance wanda suka rarrabu. Yanzu Laraba da suke cin junansu ba dan saboda biyan material ba ne, saboda addini ne aka ce mu ƙarya ce, saboda su yada sunan manzon Allah ne. Ina sunan manzon Allah ce musulmi ya kama musulmi ya yanka? Ina sunan manzon Allah ce musulmi ya je mamaye musulmi? Ina sunan manzon Allah ce musulmi ya kaskanta musulmi? Ƙarya ce, ba sunna bace ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin addini an ce babu tilas, la ikraha fid din. Bakka tilasta mutum ka ce dole sai ya ba aqidar ka, ko ka ce dole sai Kirista ya musulunta. Annabi bai taɓa bayan haka. Annabi ya zauna a Madina da Kirista da Yahudawa. Ya taɓa ce ai zai je yaƙe su in ba da suka fara ya kashe ba. Akwai jihadi.
In aka yaƙe ka, aka hana ka ka zamana a gidanka, aka hana ka kai addini, sai ka yi jihadi, sai ka ɗauki makami. Amma ba wai aka ce ba kawai ka ɗauki makami ka je ƙasa ƙasa kana shiga gidan mutane ka ce bari ka je ka yaƙe su saboda su ba musulmi ba ne. Kuma yanzu jihadin da ake musulmi ne sai kashe musulmi. Wani irin jihadi ne? Wace irin wanda alamvar ce muke bibil? Shi yasa nace malamai da mu almajirai aiki iya gaban mu. Muna da aiki babba a game da wannan matsala. Wallahi in ba mu tashi muka yi aikin ba da gaske, yanda kuka ƙasashen Laraba sun koma ko ƙasashen mu haka za su koma da wannan phenomenon kin na ta'addanci na terrorism da saura. Su da gaske suke, aqidin ne ake ba su, littafai ake karanta musu. Kun ga Abubakar Shekau in ya ɗauka me yake cewa su waye imaman shi? Imam Ibn Abdul Wahhab, Ibn Taymiyyah, ha, Al-Harrani, waye waye, haka zai karanto su. Ya yi imani da haka nan, ba za ka hudda mishi ba shi. In ya mutu gani yake aljanna zai shiga. Yanzu ya za mu yi generation future, ya za mu yi mu raba su da wannan phenomenon kin? Wannan shine maganar. Wallahi summa tallahi in ba mu tashi ba, na rantsi da Allah, abin da muka ƙasashen Laraba yanzu, ƙasashen Laraba sun kusa kariya da su, saura mu. Kuma kun ga Libi, da na Libi ya faru, me ya same mu yanzu? Yanzu ga na Siri nan, Siri duka zai shiga Egypt, zai shiga daga Egypt ya ketara nan, wala daman Sudan deja sai balkanize, Chadi ina ne, shikenan ya shigo ƙasashen mu, sai fini makamai yanzu deja za su yi ta fitowa ne su karu a bisa kan na Libi. Allah ya sa mu dace, Allah kiyaye. To shine Allah yake jan kunnen mu. To Allah ya ce ku tuna da wannan ni'ima da na muku ta Islam, ta haɗin kai, ku haɗa kanku, ku yi riko da Qur'ani. Sai muka yi wurgi da Qur'ani, kowanne sai je ɗauko abubuwan shi na doctrine kin shi. Wa'ancan ƴan Shi'a ne, wa'ancan ƴan sunna ne, wa'ancan ƴan Naqshbandi ne, wa'ancan ƴan ɗariƙa ne, wa'ancan ƴan kaza. A cikin sunnal ma akwai ƴan wacece wacece, akwai ƴan abin ne hambali, akwai Hanafi, akwai Shafi'i, akwai gashi da suna Hambali. To kuma daga cikin su ma akwai rabuwa ta cikin gida, su ma ƴan ɗariƙa daga can akwai kaza, su ma su ɗauko nasu su ce Jawarihul Ma'ani ya ce, su ma ƴan Shi'a daga can su ce Bihar al-Anwar, ai gashi da suna Imam al-Mufid ya ce waye, Sheikh al-Mufid ya ce waye, kaza kaza kaza. Sahihul Kafi ya ce kaza kaza, shi ma daga can ya ce a in ka hudda Qur'ani sai Sahihul Bukhari, in ka hudda waye sai waye. Haka duka wannan manuhohi ne na siyasa. Amma fa zai wahala ka gane in ka kwankwada aqidar ka ko jami'a ka je kai karatu, zai wahala in ka zo ka gane tsawon shekaru kai ta karatu ɓangare independent, ka dawo duka gaggama su kuma ka roki Allah ya hudda maka san rai. San rai ne ai ai abin da muke faɗa ai sun san haka ne. Amma wani in yayi nisa da guba shi ta aqida ba zai gane ba, sai dai ta nutsuwa cikin abin shi. To Allah ya ce fa an kaza kun minha, sai muka hudda muka tsamar da ku daga jahannaman nan. Ha, sai Allah ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Saboda haka Allah ya ce yake bayyana mu ayoyin shi filla filla, dalla dalla. Allah sarki, Allah mai iko, wani mutum. Kazalika Allah ya ce kamar haka fa yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun, dan ku shirya. Kenan ba za ka iya shirya ba, dole sai ka bi Qur'ani ka riƙe ta. Duk abin da aka ka maka na hayaniya auna shi da Qur'ani. In kana so ka gane daga Allah yake ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Shi yasa manzon Allah ya ce in ka ji an ce wani abu daga gare ni ne, wa iza sami'tu shay'an anni fa wazunuhu bi mizani shar'i, ka auna shi da mizani na shari'a. Ha, faman wafaqa fa khuzuhu. Duk abin da ya dace da Qur'ani ce ka karɓa. Wannan hadisi ingantacce kenan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne na manzon Allah. Gashi ana karanto muku, ga Qur'anin ana kawo muku. Wani ilimi kake so? Sai na tafi jami'a ta Madina ko ta abin ne ta Iran ko ta Al-Azhar ko waye kaza kaza. Qur'ani, duk ilimin da zaka yi na addini baka huce Qur'ani. Ka ga min duk wani professor na musulunci da ya huce Qur'ani ilimin shi. In ka kawo min shi to shikenan, ni ma sai in koma in nemi wannan ilimin. Sai in koma in neme shi. Tawo, duk jami'ar zaka ta akwai manufa ta siyasa ta wannan ƙasar mai jami'ar. Mu ma yanzu Niger ba muna da jami'a ba, yau a ce jami'a mu malaman mu ne baƙaƙe, sai dai waɗansu su zo. Duk wanda ya fita daga nan sai ya samu culture ko wani bulbushi na tradition na 'yan Niger. Kuma sai Niger ta yi tasiri a gare shi. Horon shi da suka rene mu da harshe na horon shi, me yasa suke tasiri a gare mu? Harshen horon shi. Yanzu duk ƙasashen da suke amfani da Larabci, ƙasashen Laraba suna tasiri a gare su. Ba shi bai sa wai wasu da suna wai ana zancen za a yi reform educative a Niger, wani suna cewa a zo a ka Larabci a sa. Kai! Yau mun bari mu haɗo ba, su kawai daga sun ji an ce wani Larabci Larabci suna ga wani bulbushi bulbushi na addini. Ba haka ba ne, sai kai karatu ko za ka gane ko irin wannan abin da nake faɗa fa zai wahala ka gane. To wani ya ce a wasu malamai suka ce mu kaza kaza, ai mu sake wannan tunda mu ba ƙasa arna bace, tunda Krista ma arna suke ce musu. Krista wace maka arni ne ko kafiri ne? Qur'ani ahlul kitabu ta ce musu. To zaka ji malamai suna arna kafirai. Krista ahlul kitabu Allah ya ce musu a cikin Qur'ani. To wannan kuma za ku ka irin wannan radicalism kin asa wanda akwai muna da ƴan Krista a Nijar da musulmi, kuma su ma daga nan a tashi a fara waye, a fara hayaniya. A ce wannan arne ne, wancan arne ya ce wani kaza ne. To kale zo mu mummunan. Shi yasa muke faɗakarwa irin wannan mai tsada haka. Tawo. Wannan zafi gare ta ba irin wanda kake samun mabiya bace ko ana ka barbare ka barbara na Allahu akbar Allah kiyaye ka, wani tsine maka ma zai.
To kai kuma kana yi dan Allah ne. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Allah bai halicce ba sai dan kawai mu keɓe shi da addini shi kadai, ba ruwanka da wani. Kai abinka da ikhlasi, Allah ya baka lada, ba ruwanka yaban mai yabo ko koshel mai koshiya shi sani abin da ka karanta na gaskiya na Qur'ani da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu, kai aiki da su. Kuma wanda ya saba maka ka ƙyale shi.